Malam Sisi da Malam Swini, kada mu bata muku lokaci, kuma na san akwai maybe discussion da kuke son ku yi. To ban sani ba ko akwai wata shawara da kuke son ku ba mu, sakamakon akwai vital discussion da muke son mu yi a matsayin mu na matasan Christian ana. So idan kuna da wata shawara ko kuma wani abu da za ku ba mu, Malam Swini.
Ai oga, shawara ɗaya ce, shine yadda za mu bullo mu ci durin uwar mutanen nan. Ai magana wai shawara wai a ce mana a zauna lafiya.
Akwai abin da nake so.
Dan dakata, dan dakata, yi
Ku saurara, akwai abin da nake so yin magana. Kuna ji ko?
Muna jin ka. Ina jin ka, dan tsaya, dan tsaya ya.
Ina so yin magana.
Dan dakata Benjamin. Dakata Benjamin, bari Swini magana. Muna jin ka, Swini.
Kuna ji na? Akwai abin da nake so yin magana, shawara ne nake son kawo. Ko ba haka bane?
Da muna jin ka.
Mu mun san matasan arewa wanda suke gwagwarmayan nan, ko ba haka bane? To mu a arewa, mu Kristoci, muna da manya, akwai su Yakubu Gowon, akwai su T.Y. Danjuma, akwai su Babachir David Lawal. Duk waɗansu manyan Krista, wannan abubuwan da cin amanan da ake yi da maganganun banza tun daga zaɓen president a zuwa yanzu, ai an yi a idanunsu. Ko ƙarya ne? Duk wani makircin da mutanen da suke shirya kan Krista sun sani.
Haka ne.
Duk da ɗaurin gindin da Malam Nasiru El Rufai da baki da Miyetti Allah aka dingi kashe mana mutane a Southern Kaduna, duk sun san da shi da Benue. Kuna ji ko? Mutanen nan, idan mu 'yan gwagwarmaya ne, ya kamata mu nima ganin su. Mu tambaye su, su ne magabatan mu. Su suka yi yake Najeriya ta zo na ɗaya. Inda ba su ba, wallahi da Najeriya ta wargaze. Har yau inda ce Kristocin arewa maciyan amana ne, wallahi za mu yi mu karɓa kwangilan da za mu wargaza Najeriya. Na rantse da Allah.
Abin da yake a gurin Malam Benjamin, Ashman, kana ji na ko? Ashman. Kana ji na?
Ina jin ka.
To mu nima inda za mu ga magabatan mu na arewa kafin
Yawwa, ina zuwa. Tunda abun ya kai wannan matsayin da har za a tara fasto, wannan abun ba na discussion bane ma da za a zauna ana wasa. In dai abun ya kai matsayin da za a tara fasto a cikin gari, a zo a sassare shi saboda addinin shi, to ina ganin ya kamata mu yi forming din wani group, ba a TikTok ba, a WhatsApp ne. Amma abin da nake so da ku, ba na son a forming din group a ce kowa yana yin submission, kai ka zauna kullum sai dai ka ringa kallon jama'a. Idan haka ne, akwai matakin kwakwara da zamu ɗauka, zamu haɗu da manya-manyan mu na arewa Christians waɗanda suka san suna da matsayi a abu arewa. Idan akwai matakin da za su ɗauka, su ɗauka. Idan ba za su ɗauka ba, mu ma muna iya
Za mu bi gidajensu duka.
Ne ina bayan kama 100% wallahi. Ina bayan ka 100%.
Na gode maka.
Da duka House of Representative namu, su Yakubu Jigawan, su T.Y.
Wannan ba wai magana mutum zai zo nan
Danjuma, su Babachir Lawal, dukansu sai mun je mun gansu.
Za mu
Muna bayan ka 100% wallahi, wannan abincin mutunci yayi yawa.
Ashman, kana ji ko?
Kaga wannan abun da ya faru.
Amma mu siya muna soke mu su a TikTok ba shi bane.
Kaga wannan Wallahi in abu ya samu mutumin nan ko, to na rantse da Allah, daga Numan duk wani ɗan Adamawa ma ya ji, daga Numan zuwa Demsa yayi ƙasa ya tafi an Mayo Belwa, sai mun ci uwar mutane kuma mun yanka su don gutsun uwarsu, kuma masallatansu wallahi sai mun kona shi, kuma su yi recording ma su ce na faɗa don gutsun uwarsu.
Magana kenan, magana da muke son mu ji kenan dama. Abin da nake son da ku, John B, kana ji ko? I think akwai muna da elders a TikTok ɗin nan, kaman ba zan Jakada, tun da shi bai cika sa harkar shi, amma Jakada is
Muna kira da babban murya zuwa ga jami'an tsaron ƙasar Najeriya. Lalle lalle a gaggauta kamo waɗannan miyagun mutane da suke so su hassasa masifa da bala'i da tashin hankali a arewacin Najeriya da sunan addini. Kun ji irin kalaman da suka fito suke yi, har suna ikirarin cewar sun haɗa wani group wanda za su fito su dinga tare al'ummar musulmi, suna yanka su, suna yi musu kisan gilla. Ba don komai ba sai don suna ganin cewar addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, addini ne wanda baya ƙaunar tashin hankali. Lalle lalle muna kiran jami'an tsaron ƙasar Najeriya da a gaggauta kamo waɗannan mutane da suke so su tayar da zaune tsaye a cikin Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Muna da masaniyar cewar suna da ƙungiyoyi kala-kala, suna da group kala-kala, wanda babban burinsu shine su ga sun kawo ƙarshen musulunci da musulmai. Kamar yadda kuka ji suna bayani da kansu, suna faɗa shugabanninsu da jagororinsu waɗanda suke jagorantar su wajen ganin an tayar da zaune tsaye, an hana zaman lafiya a Najeriya. Ina kira ga ƙungiyoyin musulunci na Najeriya da ƙungiyoyi na lauyoyi masu kishin addinin musulunci da ƙungiyoyi na 'Yan gwagwarmaya, tunda har da ire-iren mu aka faɗa a cikin bidiyoyin da ake yi. Wannan shine irin cin dunduniyar da yau ake yi wa Musulunci da musulman arewacin Najeriya. Wannan shine irin shirye-shiryen da ake yi wa musulmin arewacin Najeriya. Har suna proud, suna cika baki cewar musulmai ne suka ƙirƙiro Boko Haram, su ma za su ƙirƙiro kalar tasa Boko Haram ɗin. Lalle lalle waɗannan mutane muna masu ƙara kira da a gaggauta kamo su, domin ba su da amfani a cikin al'umma. Babban burinsu shine su ga sun tayar da hankali, sun tada zaune tsaye, sun gusar da sauran zaman lafiyar da ya rage wa arewacin Najeriya, musamman yankin Adamawa, yankin Numan, yankin Yola, yankin Mubi, yankin ko'ina a arewacin Najeriya. Wannan shiri nasu yana nan yana ci gaba da faruwa, kuma kun ji irin maganganu da kalaman da suke yi, wanda kalamai ne wanda ya kamata a ce an gaggauta nemo su, an kamo su domin girbar abin da suka shuka. Wannan shine bidiyo na farko da za mu yi, ba kuma za mu yi shiru ba mu zira idanu muna gani ba.